Mita 94.7 Guarantee Radio hasken al'umma. Masu sauraro, assalamu alaikum, barka da safiya, sannan mu da ƙara kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin da labarin wasanni. Shirin da yake kawo muku batutuwa da suka shafi al'amuran wasanni kama daga gida jihar Kano, tarayyar Najeriya, nahiyar Afirka, sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai. A cikin shirin na wannan rana 10 ga watan Agustan shekarar 2024 za mu fara ne da fage na wasan ƙwallon raga, inda kimanin ƙungiyoyi 15 maza da mata ne za su fafata a gasar ƙwallon raga ta Jefa Masta karo na farko ta shekarar 2024 da za ta gudana a jihar Legas a wannan wata na Agusta da muke ciki. Haka zalika za mu tsallaka fage na wasan Olympic, inda 'yar wasan Najeriya fagen tseren mita 100 Tobi Amusan ta yi rashin nasarar zuwa wasan ƙarshe a gasar Olympic ɗin da ke ci gaba da gudana yanzu haka a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. Idan kuwa muka dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa, za ku ji cewa masu shirya gasar Gusau Ahalan Pre-Season Tournament sun sanar da sabuwar ranar fafatawa a gasar sakamakon da yanayin da ake ciki a ƙasar nan na zanga-zangar da ta ɓarke a faɗin Najeriya, inda yanzu haka za ta gudana a ranar 20 ga wannan wata na Agusta da muke ciki, sakamakon yadda aka bayyana a baya ranar 13 ga watan Agustan za a fara fafatawa. An ƙara mako guda kenan akan ranar da aka bayyana a baya. Tsohon ɗan wasan Najeriya Agahuwa ya yi kira ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da idan za ta ɗauki mai horarwar tawagar Super Eagles ta haɗa da na gida domin dai ci gaba da taimakawa matasan 'yan wasanni. Haka zalika idan mun je nahiyar Turai, hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta bayyana sabbin dokoki da za ta yi amfani da su a gasar Premier ta ƙasar ta shekarar 2024 zuwa shekarar 2024. Yayin da wannan rana za a fafata a wasan ƙarshe na gasar FA Community Shield tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Manchester City. Muna sa ran za mu karɓi shahada ƙungiyar, wato magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin. Idan kuma ya zo akwai damar hasashe da za a yi a wannan wasa na ƙarshe kenan a wannan rana. Hasashen shine za a je shafin Guarantee Radio 94.7 sai a sanya Kano a gaba a ajiye hasashen kafin nan da zuwa ƙarfe 2. Idan kuwa muka tsallaka zuwa fage na zawarcin 'yan wasanni, tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, duka dai domin ci gaba da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kaka a gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya shekarar 2024 zuwa shekarar 2025. Waɗannan da ma wasu labaran za su zo muku a cikin shirin tare da ni Ashiru Rabi'u Gidan Tudu. Gefe guda muna tare da Abba Minal Ƙofar Na'isa, Maryam Jamil Baba, su ne dai za su dafa min a mataki na fashin baki gami da sharhi. Bari in fara da kai Abba Minal Ƙofar Na'isa, ai sallama da masu sauraro har ma da kallon mu kai tsaye.
Masu kallo da sauraro, barka da safiya, da fatan an tashi lafiya.
To Maryam Jamil Baba, ai sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, masu kallo, barkamu da wannan safiya. Malam Aisha, na kana ƙoƙarin sa ni.
Kwana biyu.
Ai daga tana ja da baya. Yin maganar akan abun maganar ne, me yake faru?
Kwana biyu ne ina ji da yake ba masu sauraro ba sa jin ta.
To masu sauraro, barkamu da wayewar garin yau.
To wannan haka yake, da 'yan uwa abokan aiki ne dai za mu kasance tare da su a cikin shirin na labarin wasannin, wanda ya zaka agogon mu yake cewa ƙarfe 11 har da minti 7 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Kaɗan daga cikin manyan batutuwa da suka shafi al'amuran wasannin, amma dai idan masu sauraro suka biyo mu sannu a hankali akwai ƙarin wasu labaran da za su zo muku a cikin shirin, wanda ni Ashiru Rabi'u Gidan Tudu zan karanto cikin yardar Allah. To Malam Abba, mu fara da wannan labari da yake cewa kimanin ƙungiyoyi 15 ne za su fafata a gasar ƙwallon raga ta Jefa Masta karo na farko a shekarar nan ta 2024, yayin da ƙungiyoyin maza guda takwas sai kuma ƙungiyoyin mata guda bakwai ne suka nuna sha'awarsu na fafatawa a gasar. Gasar dai za ta gudana ne daga ranar 22 zuwa 24 ga wannan watan na Agusta da muke ciki a filin wasa na Outdoor da ke Teslim Balogun a can jihar Legas. Masu shirya gasar sun bayyana cewa makasudin shirya gasar shine taimakawa matasan 'yan wasannin ƙwallon raga maza da mata a faɗin ƙasar nan, yayin da ake sa rai akwai 'yan wasanni daga nan gida Najeriya har ma da wasu daga matakin nahiyar Afirka da za su shigo cikin wasu ƙungiyoyin su fafata, Malam Abba. Da ƙarshe dai duk ƙungiyar da ta samu damar lashe gasar daga ɓangaren maza zuwa mata akwai kyautar naira miliyan 1 da za ta tafi da ita tare da sauran kyaututtuka da za a bawa 'yan wasanni mabambanta da suka jajirce kuma suka yi ƙoƙari a matakai Daban-daban. Ya kake kallon irin waɗannan gasa fage na wasan ƙwallon raga a ɓangaren maza da mata, a ce 'yan wasanni ko in ce ƙungiyoyi kimanin 15 ne za su fafata, yayin daga ɓangaren maza guda takwas ne, ɓangaren mata kuma guda bakwai ne, amma dai wani ne Jafa Master shine ya ɗauki nauyin gasar karo na farko. Filin wasa na Teslim Balogun da ke can jihar Lagos shine zai karɓi gasar daga ranar 22 zuwa 24 ga wannan wata.
Eh, to kaga irin waɗannan gasannin gasanni ne masu matuƙar mahimmanci, masu matuƙar amfani. Ana tsakiyar da fafatawa dode wasannin sun zo ƙarshe, wasannin Olympic. Kuma irin wannan gasannin, manya-manyan gasanni, ana jagorantar su ne kamar a ce a ɓangaren ƙwallon ƙafa a ce za ka fafata a gasar cin kofin duniya, su ma kamar Olympic ne. To haka irin waɗannan gasannin in dai ana yin su lokaci bayan lokaci a ƙasashe, a irin ƙasa Najeriya daban-daban, zai haɓaka ɓangaren, sannan kuma zai ƙara samar da 'yan wasanni da masu horarwa da filayen wasannin da za su taimaka wajen ƙara haɓaka irin waɗannan wasannin da su kansu wanda suke jagoranta harkar wasannin. Sannan zai taimaka wa ƙasa Najeriya wajen nan gaba idan aka zo za a fafata irin wannan gasannin nan gida Afirka da gida Najeriya da duniya gaba ɗaya irin Olympic, to zai taimaka wajen samar da wa Najeriya sauƙaƙa waɗanda 'yan wasannin da suka dace su fito kamar a irin wannan wasannin su jagoranta. Gaskiya zai matuƙar taimakawa. Sai dai ko da yaushe kiran ma irin wannan ɓangaren muna kira irin wayannan wasannin dole muna kallon sa ƙananun wasanni, kuma idan ka kalla ƙananun ne saboda kuɗaɗen da suke bayawa ba su kai wayancan manya-manyan wasannin ba. Muna ƙara kira da munan ɓangaren arewacin Najeriya irin wayannan filayen wasanni da irin wayannan wasanni a ci gaba da kawowa. An kwana biyu tun wani wasan lawn tennis da aka taɓa yi, tennis da aka taɓa yi a filin wasa na Jami'ar Bayero, za ga an kwana biyu ba a kawo irin wannan.
Amma Abba, ga irin su da Hardcourt da duk shekara ana samar da irin waɗannan wasanni, kuma kaga idan kana batu akan irin waɗannan filayen wasannin, kamar yadda kai batu akan Jami'ar Bayero, irin in ka tafi Bukavu duk akwai irin waɗannan filayen wasanni.
Eh, da akwai irin wa'annan guraren. Idan ka kalli daman wa'annan an yi su ne tun da dadewa, sannan kuma idan ka kalle su suna buƙatar abin da ake cewa kamar gyararraki ko in ce renovation, suna buƙatar a ƙara inganta su saboda yanayin yadda zamani yake ciki, kuma ba za a ce babu gaba ɗaya ba. Sannan kuma idan ka kalla irin filin wasa na Ƙofar Na'isa, duk da akwai irin wa'annan filayen, amma yanzu sun koma filin wasa sai dai a dinga bubbuga ƙwallon kafa da waye. To yana da kyau irin wa'annan wasannin a ƙara kallon su, a ƙara samar da filaye, ba sai irin tsofaffin filaye da suke filin Jami'ar Bayero da su na barikin sojoji na Bukavu ba.
Bukavu ba da Air Force.
A'a, daga nan ma irin cikin gari za ka kalli irin wannan kamar na wani kamar na barikin ne ko kuma na makarantar ne, a ce daga jihar Kano kamar filin Ƙofar Na'isa an samar da irin wannan wasannin, an san filin wasa ne na mutanen jihar Kano.
To na mutanen jihar Kano, muna tare da ɗan shahadawan magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Malam Habu Yandi. Kafin mu zo gare ka, ai sallama da masu sauraro, masu sauraron namu san ka shigo, duk da dai wanda suke kallon mu a shafinmu na Facebook suna kallon ka kai tsaye.
Yau jama'a, Abba da Maryam da Ashiru, jama'a assalamu alaikum.
Kuma ka san da shirin sa ma ya zo, kana ganin sa ka san da kai
Ai sa na gabatar, ka san tunawa magoya baya suna ta ajiye hasashen su.
Eh, gaskiya ne.
To wannan Jamil Baba, bari mu bar Malam Habu Yandi sai mun tsallaka zuwa ƙasar Ingila, inda mu dawo fage na wasan wato Olympic. A fage na wasan tseren mita 100, 'yar wasan Najeriya Tobi Amusan ta yi rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar Olympic ɗin da ke ci gaba da gudana yanzu haka a birnin Paris ɗin ƙasar Faransa. 'Yar wasan ta kammala a mataki na uku bayan yin gudun a cikin daƙiƙa 12 da kuma ɗigo 59, yayin da a zagayen dab da na ƙarshe semi final kuwa ta kammala a mataki na tara. Haka zalika tawagar 'yan wasannin Najeriya ɓangaren maza a fagen wasan tseren mita 400 zagaye su huɗu kenan a na tsallen shinge sun fice daga cikin waɗanda za su fafata a wasan ƙarshe sakamakon karya dokar da suka yi na shiga layin da ba nasu ba. Tawagar dai ta karkare ne a matakin dab da na ƙarshe semi final bayan sun kammala a mataki na biyu a cikin mita wato minti 2 da sakan 59 da suka fafata wancan wasa na mita 400, amma dai zagaye huɗu wanda ake tsallake shingaye a cikin gudun. A inda kuma yanzu haka ba za su fafata a wasan ƙarshe ba sakamakon karya waccan dokar da suka yi na shiga layin wasu tawagar ƙasashen da suka yi. Ya ke ganin har yanzu tawagar Najeriya ba ta sami a sarƙar zinare ba, sai dai tagulla ko kuma dai wata sarƙar, yayin da irin ƙasar su Botswana, wanda har an ba da hutu ma a ƙasar gabaki ɗaya sakamakon lashe sarƙar zinare, irin su ƙasar Kenya a fage na wasan tseren duk sun samu sarƙa, wanda har yanzu dai Najeriya bata samu sarƙar zinare ba, yayin da tuni ma a wasu wasannin irin fage na wasan ƙwallon kafa an riga an tsige Najeriya irin fage na wasan ƙwallon teburi.
Ai Malam Ashiru, idan ka duba tarayyar Najeriya, tafiyar da ake yi ba a ɗau shirin gabarar da ya kamata a ce mun kai ga wancan mataki ba. Malam Ashiru, tun kafin a kai ga fafata wannan gasa, kafin a fara buɗe ta, na faɗa cewa a tarayyar Najeriya akwai wani ƙalubale wanda muke fuskanta, wanda shine yake kawo mana naƙasa a duk wasan da Najeriya ta zo fafata, kuma bai wuce rashin bunƙasa al'amuran wasanni a cikin gida ba. Muna da 'yan wasanni da suke fafatawa a mataki na nahiyar Turai, amma kuma idan a cikin gida ne sai ka neme su ka rasa. Shin ina ta ina zaren yake saka? Kaga ya kamata a ce hukumar da ke kula da al'amuran wasanni a tarayyar Najeriya ta tsauna ta duba na duba da ta ina matsalar take.
Wato shi kwamitin kenan da aka ɗora alhakin ya gudanar da shirye-shirye a gasar Olympic ɗin a ɓangaren ki kamar ya gaza kenan, Maryam, wanda a baya ma akwai wata 'yar wasa ta tseren keke wanda aka tura ta, sunanta a ƙurace, ta je can birnin Paris ɗin, amma dai da za ta yi tseren ba ta da keke, sai ƙasar Jamus ce ta arawa Najeriya.
Ai ba tun daga kansa ba ne ba. To ai kaga wannan ba wai ɓangare ne guda ɗaya yake da laifi ba, idan shi kansa kwamitin yana da nasa kurakuran, su kansu hukumomin da ke da alhakin yin ma abin a Najeriya, waɗanda su ne masu kula da duk wani ɓangaren wasanni, su ma da nasu. Malam Ashir, ka duba filayen wasannin da muke da su a tarayyar Najeriya, ba mu da wadataccen filin da ya kamata a ce Najeriya yau muna da su, wanda kowane wasa Najeriya za mu iya bajinta mu fito mu fafata, sannan 'yan wasannin mu tun daga mataki na grassroots, tun daga makarantu suna fafata irin wannan wasannin, wanda shi ne zai samu 'yan wasanni ingantattu. Yau kai yanzu an Tobi Amusan ta yi rashin nasara, ba ta kai wasa na tararsa wasa na wasan ƙarshe.
Wasan ƙarshe.
To ka duba fa, yau aka ce babu Tobi Amusan, ba muke da ita a tarayyar Najeriya za ta iya kwatankwacin abin da Tobi Amusan take.
Su Ofele su ma duk sun je gasar Olympic ɗin.
Za a yi ba za sun je gasar Olympic, amma kuma yau idan Tobi Amusan ta fice, ko kuma aka ce yau babu Tobi Amusan, ta ajiye takalmin tseren gudunta, yau da wa za a dora? Kaga ai abin tambaya ne.
Ita ma ran da babu ita ai akwai wasu 'yan wasan mai.
Akwai wasu 'yan wasan, amma kuma sai an ƙara yin shimfiɗa, an ƙara yin raino kafin a kai ga matakin da ake buƙata. Dole wannan kira ne sai an ɗau mataki na gaggawa, wanda kuma ɗaukan matakin ba wai iyakan mutum ɗaya ba ne ba, kuma wai a iyakan 'yan wasanni yake ba. Yanzu wannan rashin wato ficewar 'yan wasa aji na maza da aka cire su saboda karya wasu dokoki da suka ta ina gizon yake saka? Su kansu 'yan wasannin kaga ba su san abubuwan da ya kamata a ce an rinka zama a nemi musu lakca da kuma kamar ba su horo akan yaya yanayin wasanni yake. Idan an yi musu wannan za su rinka kiyaye dokoki da ka'idoji. Dan wasa kawai zai tafi yana fafata wasa, bai san dokokin ba, wani ka'idojin ma bai san ta ina zai bi, zai je ya karya wata dokar ba tare da ya sani ba. Kaga an ɗau mataki a kansa. Kaga akwai ƙarancin wayar da kansu 'yan wasannin. Dole ya kamata a ce a kafa kwamitin wanda zai na kula da ya 'yan wasannin suke, ana wayar masa da kai akan wannan wasan da shi dan wasa yake fafatawa. Ko da a ce masani ne ya daɗe yana fafata wannan wasan nasa, to ya kamata a ce ko da yaushe sabbin abubuwa suna fitowa, kullum kai na ƙara wayewa, a fito ana faɗakar da su, ana ƙara waya musu da kai, wanda shine zai sa ƙara samun tsafta ga 'yan wasannin Najeriya. Duk inda suka je sun ringa amfani da ɗabi'u masu tsafta wajen ganin cewa sun zama abin kwatance.
To sun zama abin kwatance. Malam Abba, mu dawo fage na wasan ƙwallon ƙafa, inda tuni masu shirya gasar nan ta share fage wacce ake wa lakabi da Gusau Ahlan Pre-Season Tournament sun sanar da canza ranar daga ranar 13 ga watan nan zuwa ranar 20 ga watan nan na Agusta 2024 da muke ciki, sakamakon yadda dai kowa ya riga ya san halin da ake ciki na zanga-zanga da ta ɓarke a faɗin Najeriya. Coordinator shirya gasar Alhaji Abu Huraira shine ya bayyana hakan a bayan an karɓi shawarwari daga masu ruwa tsakiya ɓangaren wasanni, inda ya ce yin hakan ya zama dole sakamakon yanayin da ƙasa take ciki. Filin wasa dai na New Jos Stadium shine zai karɓi bakoncin gasar da ke can jihar Filato, yayin da ake sa ran ƙungiyoyi 16 ne za su fafata a gasar da suka haɗar da masu buga gasar Premier ta Najeriya mai daraja ta farko da kuma gasar Premier mai daraja ta biyu NNL, ciki har da irin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barau FC. Ana sa ran da yi ƙungiyoyin za su fafata a gasar za su sauka ne a birnin Jos a ranar 19 ga watan, inda kuma a wannan rana dai za a raba jadawalin gasar. Gwamnan jihar Filato Barista Calvin Mutfwang shine babban bako, yayin da kuwa shugaban hukumar ƙwallon kafa ta jihar Honorable Suleiman Yahaya Kwande shine dai mai masaukin baki a yayin gabatar da gasar. Ya kake ganin ƙarin mako guda a waccan gasar? Duka dai ana sanya ta ne domin ƙungiyoyi su ci gaba da shirye-shiryen tunkarar sabuwar kaka. Waɗanda suke gasar Premier, kaga ƙarshen watan nan na Agusta ake sa ran za a dawo gasar Premier, yayin da masu gasar mai daraja ta biyu dai a har yanzu ba a tsaye da cikakkiyar ranar da za a fafata ba. To kaga su har yanzu suna da ragowar lokaci. Wasu ƙungiyoyin kuwa muna ta gani suna ta yin wasannin sada zumunci, ciki har da irin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barau ɗin ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars 'yan ƙasa da shekaru 15 da ci 1 mai ban haushi. Haka zalika ta samu nasara akan Kano Kas da ci 3-0 a jiya. A jiyan dai da yamma ta yi rashin nasara a hannun Mai Carbi da ci 3-2. Ya kake ganin ga irin su Wuki duk an riga an dawo ana ci gaba da irin su Osun ma su ma sun kori wato hukumar gudanarwar ƙungiyar, za a naɗa sababbi. Ƙungiyoyi dai da dama na ci gaba da shirye-shirye, yayin da wannan gasa ta Kusau Ahalan da za a fafata an ƙara tsawon mako guda na fafata gasar daga ranar 13 ga wata zuwa ranar 20 ga watan nan da muke ciki.
Eh, ina ganin kamar tunanin da suka yi wannan daidai ne, saboda ita harkar wasanni ana buƙatar kamar ko ana buƙatar kwanciyar hankali da yanayi mai kyau. To idan ya zamanto cewa kamar shi mai horarwa ko kuma wanda za su shiga kallo babu kwanciyar hankali, ana tunanin kamar wani abu zai iya faru ko 'yan wasan, to kaga ai babu wasa, tunda ba za a yi ƙayatar ba, sannan ba za a samu abin da ake so ba.
Ko 'yan wasan ma.
Amma idan aka ɗaga aka kai shi zuwa wani lokaci da ake ganin insha Allah komai ya daidaita, kamar wasan zai ƙayatar, sannan kuma abin da aka yi don wasan zai bayar. Daman ana yi ne yanzu idan ka kalli nahiyar Turai, za ga yanzu sun koma zuwa ƙasa America saboda su wasannin share fage irin wannan su yi a tsakaninsu ko kuma da wasu ƙungiyoyin da suke ƙasa Amurka. To kaga yanzu mu a nan gida Najeriya da yake babu ƙarfin tattalin arziki, za ga a irin wayannan gasannin ne za ga ana samar da 'yan wasanni, za ga hango wasu 'yan wasanni, su kansu masu horarwar da suke fafata NLL da su da Premier din ta Najeriya, za su ga da wanne 'yan wasanni za su fara, sannan me gyaran su, sannan wane irin tsari ya kamata su tunkari gasar da take gaban su. Gaskiya wannan tsari ne mai kyau, sannan kuma yana iya ƙara taimakawa su kamar ƙananun ƙananun kamar ƙungiyoyi. Idan ka kalla aka ce kana buga babbar gasa ko wanda da yake buga ƙarama, to kaga wanda yake buga babbar gasa yana gaba da wanda yake buga, to su kansu ƙananun za su ƙara ɗaukan jajircewa. Wanda yanzu kalli ƙungiyar Barau da kake magana da akanta yanzu, idan ka kalla ba su taɓa zuwa wannan matakin ba. To irin wannan gasannin zai ƙara taimakawa shi mai horar da su da su kansu 'yan wasannin su fahimci wani ƙalubale ne a gare su, saboda idan ka ga wasannin da suke fafata ba su kai irin wannan wasannin da za su fafata a birnin Jos ba nauyi da kuma gogewa na 'yan wasanni.
Jos ba.
Wannan wasanni ne kamar suke fara a inda suka saba gida jihar Kano, sai lokaci bayan lokaci suke fita. Amma irin wannan idan suka fita sun san me za su tarar. 'Yan wasannin sun fara saba, su fara sabawa da tafiye-tafiye, masu horarwa su fara nuna wa 'yan wasannin cewa ga fa ƙalubale ne a gabanmu, ba wai kawai mun dawo nan gurin ne saboda mu riƙe matsayi ba, a'a mun dawo ne saboda mu ƙara yin gaba, sannan kuma gaban ga kuma waɗanda za mu haɗu da su. To kaga irin waɗannan ƙungiyoyin, wannan wasannin zai taimaka wa ƙungiyoyin da su masu horarwa ganin wane 'yan wasanni ya kamata su ɗauka da wane tsari ya kamata su ɗora ƙungiyar domin samun ci gaba gaba ɗaya.
To domin samun nasara da ci gaba baki ɗaya, Maryam, ya yake ganin yadda aka sanar da ɗage wannan gasa daga ranar 13 zuwa ranar 20 ga watan nan na Agusta da muke ciki? Masu sauraro idan dai ba su manta ba, filin wasa na New Jos Stadium shine zai karɓi bakoncin wannan gasa ta Gusau Ahalan, wadda shekarar ta gabata a jihar Bauchi aka iya fafata ta kusan karo na farko a jihar Kano, kamar yadda masu shirya gasar suke ta cewa za a dinga zagayawa ne yawanci arewacin Najeriya duka dai domin kai musu su masu karɓi bakoncin gasar.
Wato Malam Ashiru, ka san ɗagewar baya rasa nasaba da halin da aka tsinci kai a Najeriya, musamman saboda wannan zanga-zangar. Ina ga zan iya alakantawa da dalilin da yasa aka ɗage, domin in ba da wannan dalilin, Malam Ashiru, gari yana lafiya, kaga me zai hana a fafata wasanni? To ni a gani na sun yi abu mai kyau domin ganin cewa an ɗage kai ya shafa abin da zai zo ya kawo wani tangarɗa a cikin al'amuran wasanni. Wannan ni a gani na wani babban ci gaba ne ma idan aka yi hakan, wanda zai kawo tsafta. Kaga 'yan wasannin za su yi wasan cikin lafiya ba tare da fargaba ba. Idan ku aka ce akwai wata fargaba, kaga 'yan wasannin za su yi wasanni ba hankali a kwance ba, sannan kuma su kansu magoya baya su wane ne za su tafi zuwa kallon wasa? Kaga daga nan za a iya samun hargitsi a filin wasa.
To Malam Abba, kafin mu tsallaka zuwa nahiyar Turai, mu kalli wannan labari da ya shafi ƙasa, sai kuma mu tafi nahiyar Turai. Inda tsohon ɗan wasan Najeriya Aghahowa ya kira ga hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa da idan za ta ɗauki sabon mai horar da tawagar Super Eagles da a haɗa shi da masu horarwa na gida. Aghahowa na yin wannan kira ne a yanda yake tattaunawa da wata kafar yaɗa labarai a can jihar Legas, inda ya ce Ko da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa za ta ɗauki mai horarwa daga ƙasar waje, to yana da kyau ta haɗa da nan gida domin dai ƙara taimaka musu wajen ƙara samun 'yan wasanni tun daga tushe. Dan dai ba a manta ba, tun bayan da mai horarwa Finidi George ya sanar da ajiye aikinsa kwanaki kaɗan da karɓar tawagar Super Eagles ɗin, har yanzu dai tawagar ba ta da cikakken babban mai horarwa. Abin jira a gani shine dai hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wa za ta tabbatar a matsayin sabon babban mai horar da tawagar Super Eagles.
Eh, gaskiya wannan kiran da Julius Agahuwa yayi gaskiya daidai ne. Ya kamata a ce lokaci yayi da ita hukumar za ta fitar da mai horarwa, sannan kuma mai horarwar da yake da gogewa. Sannan kuma kira da a kawo masu horarwa na gida, eh, kira ne mai kyau. Kuma za ka ga akwai irin wannan lamoyin, idan ka kalli an so a ba mai horarwa Sunday Oliseh da wannan wanda ya koma Rivers ɗin, dan manta ma sunansa, mataimakin sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers wanda ya ajiye Super Eagles yanzu.
Finidi George.
Finidi George. To kaga an so a ba Finidi George, amma kuma ya samu kamar ya samu naƙasu wajen kaga an kusa ana gab da tafiya gasar cin kofin Afirka.
Ba an ba shi ba kuma ya ajiye
Mai horarwa Jose Peseiro ya kawo shi a matsayin mataimaki. Aka kawo mai shi a matsayin mataimaki. To kaga lokaci ya ƙure, amma idan tun daga yanzu aka yi tsari aka kawo wani kamar ko guda biyu masu horarwa a kusa da shi ɗan baturen da za a kawo, ko kuma ma ko ba ɗan bature ba, daga ƙasar wajen da za a kawo, tunda akwai irin su wannan mai horarwa Musefe, to kaga daga Afirka ta Kudu. To kaga irin wa'annan aka kawo su aka haɗa su da nan na gida Najeriya, zai taimakawa Najeriya wajen cewa Super Eagles wajen cewa nan gaba idan aka samu koda mai horarwa zai tafi, wannan ya daɗe a ciki, ya samu gogewar da duk wani abu da muke da buƙata za a iya ba. Sannan kuma akwai irin onda onda ko kuma irin Yawa ƙananun wasanni a cikin kwantaragin shi mai horarwa za a iya rubuta cewa in za a buga wa'annan ƙananun ƙananun wasannin, zai iya bawa shi kansa mai horarwar da aka kawo dama wajen ya sa mai ido wajen yayi gudanar da ayyukansa.
'Yan ƙasa.
Zai taimaka su kansu masu horarwa na gida, sannan kuma zai taimaka wa su kansu 'yan wasannin da suke gida Najeriya. Za ga yawanci idan mai horarwa ne daga waje ya fi mai da hankali akan 'yan wasannin da suke a waje suke fafata, amma idan aka samu dama kamar aka kawo na gidan, zai taimaka wa na gidan, sannan kuma zai taimaka wa ƙasa Najeriya wajen jajircewa, sannan kuma za a iya samun mai horarwar da zai daɗe a ƙasar ana fafatawa da shi tun da ɗan ƙasar ne. Amma dai gaskiya wannan kiran ya yi shi akan gaba, kuma lokaci ya yi da ya kamata a ce yanzu tun ana da wannan ɗan lokacin a ce an samar da mai horarwa, an samar da tsari da structure da za su zama su ne kamar team ɗin da za su dinga horar da tawagar Super Eagles, ba sai lokaci ya ƙure ba ko kuma za a yi wani wasan a ce Malam Ashiru zo ka riƙe mu da fafata wannan wasan. Wasan a irin wannan ba zai taɓa haifarwa da Najeriya ɗa mai ido ba, amma kawo tsari da wuri zai taimaka wajen ita ma ƙungiyar ta samu abin da take so da wuri.
Ita ma ƙungiyar ta sami abin da take so da wuri. Haka za mu bar wannan batu mu leƙa teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo guda ɗaya. Alabashi da zarar mun dawo sai mu tsallaka zuwa mataki na nahiyar Turai, kuma farawa da gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Masu raro, a dakace mu.
MM Haruna English Academy. Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen Turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary school, IJMB, diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon Turanci ko ƙara inganta Turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
To masha Allah, barkanmu da dawowa. Masu sauraro, ana sauraron shirin labarin wasanni ne kai tsaye daga nan ɗakin yaɗa shirye-shirye na Guarantee Radio mita 94.7 a zangon FM. Akwai kuma damar kallon mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Kan Guarantee Radio 94.7, sai a sanya Kano a gaba. Mun tsallaka zuwa nahiyar Turai, kuma za mu fara ne da ƙasar Ingila. Tuni hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Ingila ta sanar da sabbin dokoki da za a yi amfani da su a kakar shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, yayin da ake shirin komawa gasar Firimiya a ranar Juma'a mai zuwa 16 ga watan nan na Agusta da muke ciki, wanda za a buɗe wasan farko ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Fulham. Za a ga sauye-sauye da dama kamar yadda hukumar ƙwallon ƙafar ƙasar Ingila ta wallafa a shafinta na X. Daga cikin sauye-sauyen da za a gani akwai dai sabbin ƙa'idojin da aka tanada da dama ga 'yan wasanni guda biyar da ake tasowa daga benci yin atisayi a lokaci guda da za a saka su su canzi kenan wasu 'yan wasannin daidai da adadin 'yan wasanni biyar ɗin da za a canza. Misali, Malam Abba, idan za a sa 'yan wasanni guda biyar a lokaci ɗaya, to akwai damar tashin guda biyar ɗin su motsa jiki, sakamakon yadda a baya ake tashin guda uku su fara motsa jiki, daga baya idan za a ƙara sanya guda biyan su motsa jiki. To kaga wannan sabuwar doka ce da hukumar ƙasar Ingila ta fito da ita. Akwai dama ga wannan ƙungiyoyi kenan su tashi 'yan wasanni guda biyar su motsa jiki. Sannan an ƙara yawan ƙwallayen da suke a wajen fili. Sannan kuma idan aka samu jinkirin ƙwallo ta nisa, ɗan wasa yana da damar da zai ɗauko ta ya ci gaba da wasa da ita, sakamakon a da sai dai wannan yara wanda ake cewa ball boys sun baka. Amma dai yanzu idan ƙwallo ta nisa, ɗan wasa yana da damar da zai tsallaka ma ɗauko bal a ci gaba da fafatawa.
Ya je ya ɗauko
Sai dai an haramtawa matasan da ke ɗawainiyar, wato ball boys ɗin, miƙo bal kai tsaye ga ɗan wasa, sai dai fa da ya je ajiye ta a wata kusurwa wadda take kusa da ɗan wasan da shi ɗan wasan zai ɗauka. Kaga sabuwar doka magoya baya za su gani a gasar Firimiya ta ƙasar Ingila. Amma dai an amince su miƙa wa mai tsaron raga kai tsaye idan ƙwallo ta fita ta kusa da shi. To kaga wannan ma sabuwar doka ce, ba za ka miƙa wa ɗan bal ba, amma dai mai tsaron raga za ka iya bashi kai tsaye idan bal ɗin ta fita kusa da shi. Sai kuma jami'an da suke gudanar da wasanni a ƙungiyoyi, alƙalin wasa yana da damar da zai kori wani jami'in ƙungiya da idan ya jirkinta wasa ta hanyar riƙe ƙwallo da gangan idan ta fita, tunda kaga yanzu su ball boys ba su da damar da za su ba da bal, to sai kaga wani jami'in wasa ko kuma ma'aikacin wata ƙungiya to zai iya riƙe wata bal ɗin kar a ba da ita a ci gaba da wuri da amfani da ita. To alƙalin wasa yana da damar da zai bashi katin gargaɗi, idan kuma ya ƙara karya wata dokar akwai damar da za a kore shi daga cikin wasan gabaki ɗaya. Ya kake ganin waɗannan kaɗan daga cikin dokoki da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ta fito da su musamman a gasar Premier ta ƙasar Ingila? Idan masu sauraro suka ci gaba da bibiyar mu, akwai sabbin dokokin da za mu ci gaba da zaƙulowa domin dai duka a faɗakar da al'umma sabbin dokokin nan kafin mu je ga Habu ND kai tsaye.
Wannan shine abin da ake cewa ɗorawa ko da yaushe ake. Kaga bayan Allah nan sun shirya wa harkokin wasanni a shekaru da yawa. Yanzu irin waɗannan dokokin su suke ƙara fitowa da shi. Yanzu idan ka kalli doka da aka samu ta matsala na cewa shi ɗan shi balboy ya ajiye wa ɗan wasa kawai. Yawanci za ga ana samun matsala wajen shi ɗan wasan ya zamanto wani zai ya karɓa kamar ya tura yaron ko kuma yaron ya ƙi bawa ɗan wasan bal ko waye, ana samun wannan idan yawwa.
Eden Hazard sun taɓa faruwa da irin wannan.
Yawwa, to duk irin, amma kawai dan wasa shi mai shi yaro yana gefe, bal boy da ya samu bal kawai ya ajiye ma. Kawai da ka zo kawai ka ɗauka. Saboda yawanci yan wasanni a yanayin gudun da suke da yanayin da suke, akwai kamar zuciyarsu tana kusa, wani yana sauri. To amma idan ya zamanto cewa sai ya karɓa, wani yaron zai jinkiri ko kuma bai karasa ba, zai zamanto da akwai kamar damuwa. Amma kaga wannan tsarin da aka kawo tsari ne mai kyau. Sannan ɓangaren motsa 'yan wasa na jiki, kaga wani zai tunanin cewa wannan tsarin hafta yana nan yadda ake yi, in za ka yi guda biyu, in za ka yi ba a yi, amma wajen motsawar 'yan wasannin da sai dai ka tashi guda uku su motsa jiki su zauna, wayannan su ɗauki guda biyu ko guda uku su ƙara zuwa su motsa. To yanzu za a iya ganin kamar mutum 10 a kowane ɓangare za su iya tashin mutum biyar su motsa jikinsu a lokaci guda. To kaga irin wayannan tunani ne mai kyau ko da yaushe yake zuwa. Samun motsawar ɗan wasa shine yake ƙara bashi karsashin cewa idan ya shiga wasa zai ba da abin da ake so. Gaskiya wannan tunanin da ƙungiya da irin wayannan ƙasashen suke yana da kyau, sannan kuma yana taimakawa gasar. Kuma irin wannan tunanin ko da yaushe muke so daga nan ɓangaren mu Afirka, za ga koya muke daga ɓangaren su a fara kawo, ko ba mu kawo.
Kawo irin wa'annan ba, amma a fara kawo wa'yansu tunaninnika da suke su kosa a cikin filin wasa, kuma a kalle su da idan basira, saboda suna taimakawa wasan. Gaskiya ina ganin gasa ajin Premier League, kamar yadda duk shekara aka saba, kusan shine gasa na farko ko a nan teburin da muke kawowa, gaskiya sun ƙara shiri na cewa bana ma za a ƙara kallon gasar.
To madama za a ƙara kallon gasar a daidai wannan lokaci. To akwai wasan ƙarshe da za a fafata, Mala Abba, a gasar FA Community Shield tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙauye ne da ta birni, Manchester United In ka ƙara faɗa sai ka biya kuɗin talla.
da Jarrambo da ta birni. Au, haka ne.
To akwai wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da misalin ƙarfe 3 na yammaci idan ban yi kuskure ba. To a daidai wannan lokaci kuma akwai ɗaya daga cikin manyan magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United daga matakin jihar Kano har ma da arewacin Najeriya da ƙasa baki ɗaya, Malam Habu ND. Malam Habu, a karo na biya ƙara sallama da masu sauraro kafin mu je ga tattaunawa ta gaba.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Malam Habu ND, wannan wasa dai wasan ƙarshe tsakaninku da Manchester City, gasar wasan ƙarshe ne na FA Cup, kuma Manchester United ɗin ce ta iya samun nasara da kusan ci 2-1, wanda shine ba ta damar ma fafata wannan wasa na ƙarshe. Dama ana yin shi ne wanda ya ɗau FA Cup da kuma wanda ya ci gasar Premier ta ƙasar Ingila. Yayin da muka ɗan yi bincike kaɗan, ƙungiyoyin da suka fi lashe wannan gasa guda 10, ta goman ita ce Leeds United, tana da wannan kofuna guda biyu, yayin da Leicester a mataki na tara ita ma kofunan guda biyu, Wolverhampton Wanderers na takwas kofuna guda uku, ko in ce guda huɗu, Chelsea na bakwai kofuna guda huɗu, Manchester City na shida kofuna guda shida, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a mataki na biyar guda bakwai, sai Everton a na huɗu tana da guda tara, Arsenal na uku tana da 16, Liverpool na biyu 16. Manchester United ɗin dai ita ce ɗauke da mataki na farko kuma tana da guda 21. A Malam Habu, a yau ma filin wasa na Wembley mai kimanin cin mutum 90,000 shine zai karɓi bakoncin wannan wasa. A taƙaice daga farko dai, ya kake ganin wannan wasa tsakaninku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City?
To ai na farko kawai a sa 22.
To tun kafin ma a fafata wasan.
Ƙwarin gwiwa.
Manchester United a sa musu na 22. Ka san a gasar mun fi kowa buga shi final ɗinsa.
Wasan ƙarshe.
Mun buga su 30. Mun ci 21. Sannan mun yi losing tara. Mun fi kowa losing.
Kuma kun fi kowa ci.
Mun fi kowa ci.
To yau losing ɗin ba zai ƙaru ba.
To haka a Premier League ma. Ai ka san mu duk abin da aka ce yau a Ingila, to sai dai ka biyo bayan mu.
Kuma sun fi kowa zuwa kenan.
Sai dai mutum ya ƙura duk da waɗancan suna su 'yan birni ne.
Ai Manchester Manchester ce. Kawai ka san akwai yanayi wanda ake shiga, wanda kowa ya kai a rayuwarmu ma akwai irin jarrabobi wanda za a gani yau kai ne, gobe ba kai ba ne ba. To haka idan kuma ka ƙara gyara rayuwarka sai ga ka ƙara da daidai. Amma a wannan tafiyar yau duk magoyin bayan Manchester ya sani ba wai mu za mu fito ko a mutu ko a rai ba. Su muka cinye final ɗin FA. Za su fito da wannan fushin. Kuma wannan shine wasanmu na ƙarshe, wasansu na ƙarshe a yankin Premier League gaba ɗaya a Ingila. To dole ne shine zai fito da wannan fushin. Mu kuma za mu fito ne domin cewar mu kofin ma kamar namu ne. Kamar in aka ce Real Madrid a Champions League, kaso 60 za ka iya cewa Masha Allah.
A gare kunnen kasu ma har da ɗori. 6 da 21.
To duk abin da aka zo za a yi a irin wannan wasan, mu a wajenmu muna ganin final, ni dai a wajena ina ganin za mu samu nasara. Kamar yadda na fito wasan FA, na zo wannan teburin na gaya ma za mu samu nasara, to kuma muka samu. Wannan ma insha Allahu sai dai abubuwa su ne suke canja wasa. Kamar yanzu daga shi kansa mai horarwar namu Erik ten Hag ɗin, in dai ya fahimci yadda Guardiola yake buga bal, kamar yadda ya mai a wasan ƙarshe kuma ya samu nasara.
Wasan ƙarshe na
To in dai zai gwada irin wannan abubuwan, insha Allahu Guardiola mu za mu kawo ƙarshensa a bana.
Na to Malam Habu, da kai batu na canza wasa, ana ganin wasu 'yan wasanni da suke ɗauke da rauni a yayin yin fafata wasa musamman na ƙarshe, ana samun barazana musamman ta rashin nasara ko akasin haka. Duba da idan an dogara da wasu 'yan wasanni ko kuma wasu 'yan wasannin suna ba da gagarumar gudunmawa a ƙungiya, yayin da Manchester United tana ɗauke da 'yan wasanni akalla wajen takwas ko sama da haka waɗanda a yanzu haka suke fama da rauni, da suka haɗar da irin su ɗan wasa Wan-Bissaka da kuma irin su ɗan wasa Maguire, akwai irin su Euro sabon ɗan wasa da kuka kawo, sai akwai irin su ɗan wasa Luke Shaw, shi ma yana fama da rauni.
A kaɗan daga cikin 'yan wasannin Manchester United da suke fama da rauni, baka ganin irin su Luke Shaw ɗin da Aaron Wan-Bissaka da suke ba da gagarumar gudunmawa a wasan Manchester United, a irin su ɗan wasa Malacia ga Lindelof, duka dai yawanci 'yan wasanni ne a mataki na baya. Baka ganin akwai wata barazana ga Manchester City?
Wan-Bissakan shine matsala. Ba wai Luke Shaw ba, final ɗin da muka cire su FA ɗin ai babu shi.
Babu shi.
Sannan shi kuma Leny Yoro.
Akwai Rasmus Højlund.
Wannan shi ma a substitution ya shigo a wasan, duk wanda ya duba zai gani.
Amma yau ma yana fama da rauni.
To ai ina gaya ma, lokacin da muka ci bal ɗin duk guda biyun baya ciki. Mun shigo da shi ne domin ya riƙe mana 'yan bayan, kasan shi akwai irin wannan nacin ya ɗan rage wa yaran pressure, babu shi a ciki. Sannan shi kuma Yoro ai babu shi ma A lissafi, saboda bai ma shiga cikin team ɗin ba.
a lissafi.
Ballantana mai lissafin cewa ko mun samu matsala. Eh, da yana nan zai ba mu gudunmawa. To amma tun da babu shi, bai san ma menene dabin ba.
Gaskiya ne.
Bai ma fara buga bal ɗin a Manchester ba, ya san ma menene dabin tsakanin Manchester City ɗin da
To baka ganin wai dama ce ta farko daga zuwansa a sa shi a wasan ƙarshe yunƙurin fafata, kamar yadda ɗan wasa Harry Kane yana zuwa gasar Bundesliga ya ci karo da wasan ƙarshe kuma ya rashin nasara?
Shi wannan zai ci, ko yanzu an ci, dole da shi aka ci a Manchester, saboda na san zai zo ya kalla ko yana sama ko kuma dai yana cikin wani abu, dole za a ci da shi. To amma ni abin da yake yan Manchester suna magana ya tafi injury, shi Whelan ɗin ya tafi injury, na samu tambayoyi da yawa. To ina nuna mutane su babu su muka ci su. To in dai wa'annan wanda muka ci su suna nan, na gama Wan-Bissaka shine matsala, saboda shine zai ba mu abin da muke so, kamar Dalot in babu Shaw suna buga biyu da uku. To kuma yau shi babu Wan-Bissaka.
Wan-Bissaka.
To a wannan shine matsala. Amma akwai wani yaro Amad da muka fito da shi, mun yi farin dile da shi. To shi ma dama ce wacce za a iya bashi ya buga lamba ukun, Dalot ɗin ya zauna daidai da ƙuruciya. Amma wasa ne wanda shi ma a kansa Pep Guardiola akwai Rodri da ba zai buga wasan ba. In ka zo nasu za a gani akwai Rodri, kuma Rodri ina ganin shine ƙashin bayan Man City.
Tunda kaga dai shi yana matakin kila wakala ne a yadda rahotanni suke bayyanawa.
Kawai dai mu ma Ai ko zai buga ko ba zai buga ba, wancan ma shi muka ci su, amma ina mai tabbatar ma shi ba zai buga ba. Ko zai buga ma, mu mun fi so ma ya buga saboda
Su bai taɓa rashin nasara ba yana cikin wasa.
Wa mu ba mu cinye shi ba, ba da shi muka cinye su ba.
Nasara. To amma Malam wani zai ce wai Menene sirrin ƙarfin gwiwan nan taka?
A'a, to, mun karya ai. Ba magana ƙarfin gwiwa, kawai in kana son kulob ka so shi. Yawwa, kada ka dinga yin wani ƙumbiya ƙumbiya. Mu duk inda muke kawai Manchester. In ka ci mu, a ni ban taɓa hawa ba.
Malam Habu baya hakan katan katan.
In ka ci mu lokaci ne. Idan nan ba wani kulob ɗin da ban gani mun ci ba. Su ma mun cinye su a final ɗin Community Shield ɗin 2011. Nani sai da ya yanka gola, sun ci mu 2-0 muka farke. Chris Smalling, Nani ya farke ta zama 2-2 a die minute. Suna wane ne ba wane ne ba da su da Hart ne golan su. Nani ya ɗauke ta da kamfani, muka je muka ɗauka, yanka golan ya ci. To wannan ba wani sabon abu ba ne ba a wajen ɗan Manchester, especially in aka ce za a buga final. To mu ba ma jin tsoro in an ci mu, gobe ma za ka ƙara dawo mu yi defending ɗin kanmu. Muna da abun faɗa, in ka ci mu ragewa kai, in mun ci ka ɗora ma muka yi.
Malam Habu a wannan rana dai ya ba da tabbacin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United za ta tafi da na 22.
Insha Allah. Insha Allah.
A to akwai abin da zaka ce wa ragowar magoya baya, musamman na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ɗin?
Abin da za a ce musu kawai mutum ya je gidan kallo. In ka je gidan kallo babu faɗa. In an ci Manchester ka to kana murmushinka, kana da kofin. Yau in sun ɗauka ba na 22 suke da shi ba. Kai ne dai a sama.
Na bakwai.
Na bakwai za su ɗauka.
Sau uku ma har da ƙarin
Ka ninka su. To ba wani abu ba ne ba. Yauwa, kawai ita bal duk yanda zaka, in zaka je gidan kallo, ina gaya duk wanda muke ta na ɗaya, ka yadda ko ka ci ko a ci ka ko kai draw. A haka take. Babu rigima, babu ɓata rai. In an tashi za a ga suna tattafa da junansu, duk dabin da za a buga El Clasico za a gani ana gaggaisawa. To mu ma ya kamata mu dinga kallon irin wannan abubuwan mai kwaikwayo da su, tunda su muke kwaikwayo, ya kamata mu kwaikwayi wata al'ada wacce suke yi. Kada ka yi faɗa da kowa, kada ka zagi kowa, kada ka ci mutuncin kowa, kada wai mu ci wasa. Mu dama ba ma yi.
In mun ce mu zo wai kowa ya jawo shi, wannan kalmar da ake faɗa ba ma yi. Kuma kowa ina muke, in dai kana ɗan Manchester za mu gaya ma.
Gaskiya ne.
Saboda mu an san mu ɗa'a ne da tarbiyya.
Ta wani shugaban magoya baya, ai kallo ba da gaba ba.
Ba da gaba ba.
Jarumi.
To wannan shine, mu ma a wannan layin muke. Kada ka yi rigima da kowa. Muna fata Allah ya ba mu nasara.
Malam Habu, cikin minti 1 zan so in ji mahangarka. Ka ji sabbin dokoki da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ta fito da su, musamman a sabuwar kakar 2024 zuwa shekarar 2025. Shin a matsayinku na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kun gamsu da waɗannan dokoki da aka shigo da su?
Wallahi abu ne mai kyau. Kamar yanzu yanda Abba ya faɗa, ɗan bal yana ɗaukar temper.
Tension.
Idan ya tafi kamar an ci su, yana so ya je ya ɗau throwing ɗin. Wani yana iya bige shi yaron Ya ɗauki bal ɗin.
yaron ball boys.
In ban manta ba, akwai bal ɗin da aka yi a Arsenal da Man City wanda Arteta ya riƙe bal.
Gaskiya ne.
Ka gani wannan ya je Hazard ma ya yi.
Ga Hazard ma ya taɓa yi.
To duk irin wannan abubuwan aka yi dokoki ne, kuma wasu lillin ɗin ma za su ɗauka.
Wasanni.
Kamar taso da mutum biyar, shi ma abu ne mai kyau wanda an taso sirgis ɗin nan, kowa na cikin wasan zai yi ƙoƙarin cewa to ni ma za a iya canja ni. Tunda an taso mutum biyar, baka san wa za a yi canji ba. In an taso ɗaya ne, in kai kake da matsala za ka yi zargi kanka. To ma an taso biyar, to biyar ɗin kowa zai iya yin ƙoƙari.
To Malam Abba, in ji mahangar ku a fashin baki. Bari in fara da Maryam Jamilu Baba. Su dai magoya bayan Manchester United sun ba da tabbaci yau na 22 za su tafi da shi. Amma dai na tabbata su ma Manchester City ɗin 'yan birni za su iya bakin ƙoƙarin su domin su tafi da na bakwai. A kai tsaye, me za ki iya cewa dangane da wannan wasa?
Wato Malam Ashiru, akwai wani ƙwarin gwiwa da na Malam Habu da ya burge ni. Wato ka san duk wani magoyin baya yana da irin wannan ƙwarin gwiwar, amma ko wasu daga ciki. Sannan akwai furucin da ya na cewar Erik ten Hag fitowar da ya a ga wasan ƙarshe, yadda ya fahimci Pep Guardiola, to ya ƙara fahimtar sa a yanzu. To duk da haka, Malam Ashiru, akwai fa sauran rana a gaba. Idan har zai ƙara fahimtar sa, akwai yiwuwar shi kansa Pep Guardiola ya ƙara fahimtar cewa ga fa ta inda Erik ten Hag ya samu galaba a kansa, to ni kuma ta ina zan samu ta dama da zan ba zai iya samun nasara a kaina ba. Kaga kenan ba zai yi amfani da iya wannan nasarar da ya samu a kansa ba, sai ya ƙara fito da sabbin dabaru wanda zai iya bullo da su domin ya kai ga iya samun nasara. Shine maganar da zan yi. Sannan kuma akwai batu na uku da wato Habu Indi ya magana akai, musamman akan magoya baya. Ka san magoya baya yawanci zaka ga idan an je gidan kallo aka tashi da kwasa, ana dan samun hatsaniya saboda kai ni ina goyon bayan wannan ƙungiya, kai baka goyon baya. Kamar yadda kowa ya sani, wasa ba faɗa ba ne ba. Su kansu idan suna fafata wasanni, zaka ga ba sa yin fada a cikin fili. Zaka ga an ma tashi da kwasa sun zo suna gaisawa. To wannan ba wani abu ba ne baka cewa zaka tsaya kana ɗaukan gaba ko kuma wani abu. Dole ne a nan magoya baya su ringa ɗaukan koyi da irin wayannan abubuwa.
To Abba Minal Ƙofar na isa, kafin mu je ga sauran batutuwa, ba mu da lokacin.
Eh, gaskiya wasa ne mai matuƙar matsatsi. An je an fafata a gasar Premier da ta wuce, Man City sun samu gida da waje. Wasa na ƙarshe mai mahimmanci a gasar a ƙasar Ingila, Manchester su kuma sun samu nasara a kai, kuma an dawo filin wasan. Kuma akwai tsaiko da kowace ƙungiya take da ita sama da wancan wasan, saboda an fafata a gasar Euro, wasu 'yan wasannin sun ji ciwo, wasu kuma 'yan wasannin ba su dawo kan ganiyarsu ba saboda hutun da suka yi. Amma idan ka kalli wasan, wasa ne mai matuƙar wahala, sai dai matasan 'yan wasanni wanda musamman suka fafata a irin wannan gasannin share fage za su taimaka wa ƙungiyoyin. Sannan kuma yau ne zai ƙara alamta cewa ya gasar Premier League ta ƙasar Ingila za ta ƙara ɗaukan salo, sabon salo a cikin wannan shekarar da shekarar da za mu zo. Gaskiya ina ganin wasa ne mai matuƙar wahala ga su masu horarwa, sannan kuma wasan ina ganin zai ƙayatar, sannan kuma zai ba da abin da ake so.
To wasan zai ba da abin da ake so. Duka dai a batu na wasan ƙwallon kafa, mu je ga gasar Olympic. Tawagar ƙwallon kafar ƙasar wato Morocco ta doki ƙasar Masar da ƙwallaye 6-0 a haɗuwarsu, wanda ya baiwa ƙasar damar zama ta uku a gasar ƙwallon kafa a fage na wasan Olympic ɗin da birnin Paris ɗin ƙasar Faransa yake karɓar bakonci. Wannan nasara dai ta wanke takaicin da ƙasar Morocco ta samu, wadda ta yi makamancin neman irin wannan gurbi a gasar cin kofin duniya ta gabata, amma dai ta karkare a mataki na huɗu. A karon farko wata ƙasa daga matakin nahiyar Afirka ta karkare a mataki na uku, Malam Abba Minar Ƙofar Na'isa, musamman a gasar Olympic, yayin da ƙasar Sifaniya a jiya ita ce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da ci 5-3 bayan an yi ƙarin lokaci. Kaga ita ce ta tafi da Sarƙar zinare, ita kuma ƙasar Faransa tafi da sarƙar azurfa, sai kuma ƙasar Morocco ta tafi da sarƙar tagulla. To mu je ga tarihin da ita kuma ƙasar wato Spaniyan ta karkare ta kammala, inda ta tafi da sarƙar zinare a gasar Olympic ɓangaren maza. Haka zalika ta ɗauki ɓangaren mata gasar cin kofin Euro, ɓangaren mazan ma gasar cin kofin Euro ƙasar Spaniya ce ta ɗauka, sai gasar cin kofin duniya ɓangaren mata ƙasar Spaniyan ce ta ɗauka, sai gasar cin kofin Nation League ɓangaren maza ƙasar Sifaniyan ce ta ɗauka, har ma da ɓangaren mata. Gasar Euro 'yan ƙasar shekaru 19 na maza da mata duka ƙasar Sifaniya ce ta ɗauka. A wannan shekarar da shekarar ta gabata gasa ɗaya ce da ba ƙasar Sifaniya ta ɗauka ba, gasar cin kofin duniya. Maryam Jamilu Baba.
Wato Malam Ashiru, da kai magana akan labarin farko na kan ƙasar Morocco. Morocco a gasar cin kofin duniya an ga irin ƙoƙarin da ta yi, gashi a wannan matakin ma kaga Malam Ashiru, wannan wata nuniya ce da ke cewa ƙasashe daga mataki na nahiyar Afirka a yanzu sun kulla dabarar ɗaukan kowace babbar gasa da ake fafatawa a mataki na duniya, kama daga gasar Olympic, gasar cin kofin duniya da duk wasu manyan gasoni da aka sani ana fafata su a duniya. To yanzu ƙasashe da dama a nahiyar Afirka sun fara yin ƙoƙari da kuma yunkuri wajen ganin cewa ya za a iya kawo wa'ancan manyan ƙasashe. Ana ganin su Brazil, su Argentina, su Faransa, su Ingila, su Spaniya, su Italiya, su Germany, su ake kallo wa'anda su ne manyan ƙasashen da suka fi ɗaukan wa'annan manyan gasosin. To gashi a yanzu nahiyar Afirka suna yin kutse. To Malam Aisha, wata manuniya ce da ke nuna cewar nan da shekaru masu zuwa, nan da gasar cin kofin duniya ta baɗi da za a yi, da wato ta wata mai zuwa kenan da za a yi ta shekarar 2026 ne idan ban yi kuskure ba, da kuma wacce za ta iya zuwa bayan ta, akwai yiwuwar ka iya ganin fuskar wata ƙasar daga mataki na nahiyar Afirka ta iya karkarewa a mataki na biyu ko mataki na uku, ko ma ka ga cewa nahiyar Afirka ta karɓi wannan kofi ta zo da shi.
To daga fagen zawarcin 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta kammala ɗaukan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Sifaniya Dani Olmo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da take fafata wasa a ƙasar Jamus. Ɗan wasan mai kimanin shekaru 26 ya koma Barcelona ne kan kuɗi fam miliyan 51, kuma wato ya sa kwantiragin shekaru 6 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Mu je ga wasu sauran labarurrukan, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ke ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗan asalin ƙasar Ingila Raheem Sterling domin dai komawarsa waccan ƙungiya a shekarar nan ta 2024 zuwa shekarar 2025. Mu je ga labari na gaba, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth suna dab da kammala cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasa Dominic Solanke. Ɗan wasan dai ana sa ran ka iya wato kaiwa farashin euro miliyan 65 zuwa kuma kwatankwacin fam miliyan 57 domin dai tabbatar da wancan ɗan wasa na gaba. Waɗannan kaɗan daga cikin wato fage na zawarcin 'yan wasanni. To a nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta ce ba za ta yi yunkurin sayar da ɗan wasa Raheem Sterling ba mai shekaru 29 a duniya, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ke son ɗauka, yayin da Pep Guardiola ya tabbatar da cewa mai tsaron raga Ederson ba shi da sha'awar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City domin dai komawa gasar Saudi Pro League a wannan gasa. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin labaran da muka yi muku tanadi musamman a fage na zawarcin 'yan wasanni. Ba mu da lokaci. Tun a daren jiya, ko in ce shekaran jiya, ɗan wasan bayan ƙasar Portugal Pepe ya sanar da yin ritaya daga harkokin wasan ƙwallon ƙafa, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi cin kofuna da dama a yanzu haka masu shekaru da dama. Ɗan wasan mai kimanin shekaru 41 a duniya shine ya fi kowanne tsufa a cikin 'yan wasannin ƙasar Portugal da suka buga gasar cin kofin Euro ta 2024. A wasansa na ƙarshe dai shine wanda ƙasar Faransa ta tsiya tsige su. 'Yan wasanni da dama da suka haɗar da Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos duka sun nuna alhininsu tare da yi mai fatan alkhairi da wannan wato yunkuri da yayi. A Malam Habu ND, zan dawo gare ka. Ban san da me zaka karkare tattaunawar tamu ba, ga batu na hasashe, kuma na ga magoya baya tuni sun fara turo hasashe a nan bata wanda mun yi alkawari a shafinmu.
Ai kawai Tafi Facebook ba.
Eh, shafinmu na Facebook.
Kawai duk wanda yake so ya tafi Facebook ya yi Hasashensa a can.
hasashensa.
Can za a duba.
To Malam Habu, zuwa ƙarfe nawa za a rufe karɓa hasashen nan tunda wasan da ya ƙarfe 3?
Ƙarfe 3 ne.
Na.
Daga ƙarfe 2 in dai ka yi to ya ko ka ci ba ka ci,
Na.
Bai haura ƙarfe
wani zai iya ɗau, wani zai iya kira ko 2 da minti 1 kai zai kira, ai ni na ci, ni ma na tura na ci. To kuma Mutum in ya tura ma sai an tsaya an tantance waye ya ci. A ni ma na ci, ai na tura. To kar ka gani kamar mutum biyar za mu ɗauka a ciki. Na farko mutum guda biyar wanda su ne za su rabauta da kati na 500 500 insha Allah.
Mutum biyar na farko. Mutum biyar, katin 500 500.
Insha Allah.
To Malam Habu, da me za a karkare, musamman kira ga magoya?
Saƙonni ne kawai na magoya bayan Manchester.
To, karanto su.
Akwai Sabi'in Malam Yayana ne, akwai Ayuba Sa'alar Zage, akwai kakakin Manchester United na wannan Gezawa mai Jogana.
Ƙaramar hukumar Gezawa kenan.
Shi ma ya turo. Akwai su Abdul Fattah Murtala coach, akwai su Abba Jafar Madawo, Usman Nura Adakawa, chairman Manchester Development Association. Wannan shine.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske Malam Habu ND, kuma Allah mai da kai gida lafiya. Abba Minar Ƙofar Na Isa, babu lokaci, saƙonni a karanto sunaye.
Akwai Bamboy da yake mai PSG Hausawa, shi ma na ga saƙonsa. Akwai Awala Abega, na ga saƙonsa. Akwai Sagir Saga Yar Gaya, akwai Chafi Hausawa, shi ma na ga saƙon. Sadiq Chafi Galadanci, na ga saƙonsa. Akwai Usman Gai mai Chelsea, na ga saƙonsa. Akwai su Awali Robinho, ko da yaushe su Abba Tula na fi Diso, ko da yaushe suna da yayana na mai kunu, ko da yaushe suna mana fatan alkhairi. Muna godiya jama'a, assalamu alaikum.
Malam Jamilu Baba irin mutan alfundiki.
To, dan mutanen gidan tudu, dukan wanda ya tura da saƙo muna godiya.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Muna da ragowar minti 1, bari mu je ga shafin namu na Facebook. Akwai irin su ya Hamisu Usman, duka sun turo da saƙo. Kamala Dange mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ya ce yana kallon mu kai tsaye daga can ƙasar Niger, wanda yake wa ƙungiyarsa ta Barcelona fata alkhairi. To muna matuƙar godiya. Akwai na Malamu.
Ga wani yayana Nura B wanda Jabir ya sa mai Nura mai surutu.
To fa.
Kasan in ya je kasuwan Wambai, in ya je shago ban Jabir, sai Nura ya leƙo, to surutu ne da tambaya, an kuma an ce zo a yi magana sai Nura B ya gudu. To sai Jabir ya sa mai Nura mai surutu.
To muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske. Akwai irin su Yusuf Odoi Garki Minjibir, akwai Yusuf Ahmad Takai, akwai Allianz Arena, akwai shugaban magoya bayan Real Madrid ɓangaren matasa Lawan Abdullahi, ya ce yana ma fatan alkhairi kuma yana ma fatan rashin nasara a wannan rana, duk da dai ka san su 'yan Madrid ba sa son Pep Guardiola. To
Sai ya tura min ta WhatsApp, sai ya gaya min haka, in mun ci sai in mayan mai da reply.
To shikenan, na tabbata yana ji. To lokacin da aka warewa wannan shirin ya ƙare, masu sauraro, duk waɗanda suka turo da saƙo da bamu samu damar karanta ba sai a yi mana afuwa sakamakon yanayi na lokaci. A madadin kowa da kowa daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, sai goga ka san hanya. Alahau.
Ya ce da ya kusa sani.
Eh, to ai ya san hanyar ne.
Ya kusa sani.
To sai goga ka san hanya Abubakar Sadiq, sunana Ashiru Rabi Gidan Tudu nake cewa ci gaba da kasancewa da Guarantee Radio. Na barku lafiya.